Kusa, muna addu'a Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimaki malam, ya yi masa kariya, ya ɗora shi akan daidai. Dukkan mataimakan malam nesa da kusa, muna addu'a Allah ya musu taimako da gudunmawa da kariya. Muna addu'a ga dukkan masu taimakawa wannan addini da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayi da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari. Muna addu'a Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi duniya da lahira. Muna addu'a abin da ba mu sani ba Allah ya sanar da mu, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi, aikin ya dace da sunna. To muna karanta wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a bisa niyyar da malam ya yi ta rubuta wannan tafsiri na dawo da hankulan al'umma zuwa ga ma'anonin Ƙur'ani. Allah ya sanya wa malam wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. To muna cikin Suratu Ghafir, aya ta 48, insha Allahu za mu tashi kamar yadda muka fara jiya. Mu je alarama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
ففي القصة مجادلة عنيفة بين فرعون والرجل من آله المؤمن. Wannan ƙissa akwai jayayya mai ƙarfi tsakanin Fir'auna da wannan ɗan uwa nasa, ɗan baffansa da ya yi imani da Annabi Musa, wa kana yaktumu imanahu, da farko yana ɓoye imaninsa, walakin la yukhfi ma fil qalbi, abin da yake zuci baya ɓuya. Saboda haka hatta zahara lahum annahu mu'min, sai da ya bayyana gare su cewa shi mumini ne fa. Saboda haka in dai imani da gaske ne, ana nan ana nan, komai ɓoyewa sai ya bayyana. Ta ina? Ko ta baki zai kai subul da baka, ko kuma ta aiki sai a ga aikinka ba irin na sauran ba ne. Saboda haka imani baya ɓuya sai ya bayyana. Ina fata an gane. Fa'aradu qatlahu shine ko suka yi nufin kashe shi, fa hafizahu rabbuhu, sai Allah ubangijinsa ya kare shi, lamma fawwada al'amra ilaihi, a yayin da ya miƙa al'amari zuwa ga Allah ɗin, wa ahlaka a'da'ahu, Allah ya halakar da maƙiyansa, wa azabahum duniyan wa ukhran, ya yi musu azaba duniya da lahira. Thumma Aqaba ta'ala an alqissati, sannan Allah sai yayi ƙarin bayani akan kissar, fa qala mukhatiban linnabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah yayi ƙarin bayani yace me? Wadhkur ya Muhammad idh yatahajjuna fi nari, a lokacin da suke jayayya suna cikin wuta, yatakhasamul kuffaru min ali fir'auna wa ghairihim min al-kuffar, kafiran ali fir'auna da wasunsu suna jayayya a cikin wuta. Fa yaqulu du'afa'u lil ladina istakbaru, masu rauni mabiya suna faɗa wa masu girman kai, su ne jagororinsu, inna kunna lakum taba'a, mu fa mun kasance a duniya bunku muke yi, jam'u tabi'in, fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar, shin za ku wadatar da mu daga wani ɗan rabo na sakamakon wuta? Akwai taimako da za ku iya yi mana? So sai suka ce me?
قال الذين استكبروا إنا كل فيها.
Allahu akbar.
إن الله قد حكم بين العباد.
Na'am. Sai ya ce qala alladhina istakbaru, masu girman kai, lidu'afa'i, wato masu yi wa masu rauni girman kai, atba'ihim, mabiyansu, sai suka ce inna kullum fiha, ayyan da kuka gan mu nan, azabar da kuke sha, to mu ma duk muna ciki. Fa kaifa nughni ankum, ya za mu iya wadatar da ku mu cece ku? Walau qadarna la aghnaina an anfusina, da muna da iko da mu wadatar da kawunan mu, amma mu ma muna cikin azaba, ina maganan ceton wani? Inna Allaha qad hakama bainal ibad, hakika Allah yayi hukunci tsakanin bayinsa. Fala yughni ahadun an ahadin shay'a, ba wani wanda zai iya ceton wani ya wadatar da shi daga azabar Allah. Fa inda zalika yahsulul ya'su, a nan ne fa ɗaya ba tsammani ya tabbata cewa yanzu kan fa sai dai haƙura kawai a ci gaba da ɗanɗanar azaba. Allah kiyaye mu. To mu je malam.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا، ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Wa qala alladhina fi an-nar, waɗanda suke cikin wuta, ar-ru'asa wal atba'u, da su shugabanni da mabiya, sai suka ce li khazanati jahannama, ga masu gadin wuta, alaiha tis'ata ashar, su 19 ɗin nan, ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab. Na ce dan Allah ku roki Ubangijinku mana ya sauƙaƙa mana wata rana guda ɗaya ta azaba, ƙadar yaumin, gwargwadon yini ɗaya, muna son a taimake mu da wannan alfarmar. To ya aka yi?
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Qalu ay khazanatu jahannama ke alkhazanatu tahakkuman, su wanda suke masu gadin wuta sai suka yi magana suna masu gatse ga waɗannan 'yan wuta. Alam taku ta'atikum rusulukum, awalam taku ta'atikum rusulukum, shin manzanninku ba su kasance suna zuwa muku ba ne, bil bayyinati ay bil mu'jizati zahirat, da mu'jizozi a fili? Qalu bala, suka ce eh, ai atauna fakazzabnahum wa lam na'mal bima ja'u bih, sun zo mana muka karyata su, ba mu imani da abin da suka zo da shi ba. Qalu fad'u, sai suka ce to ku yi ta kira din, ku yi ta kira kawai. Fad'u a nan ba faɗa musu abin da za su kira ba, saboda ku yi ta kira wato ba iyaka. Antum fa inna la nashfa'u lil kafirina, ku yi ta yi, ku sani mu ba ma taimakon kafirai mu cece su. Allah kiyaye mu. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Addu'ar kafirai ba komai take ciki ba face bata, in idamin rashi, saboda haka da su da babu su duk ɗaya. Saboda haka su yi ta kira, su yi ta kira, kiransu ba zai amfani da su da komai ba. Allah kiyaye mu. To mu je malam.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Inna tabbas mu lanansuru rusulana. Allah subhanahu wata'ala idan yana so ya nuna iko da ƙarfin wato taimakonsa sai amfani da nunun.
da take nuna jam'i. Saboda haka baya nuna nunun a lokacin da yake neman a bauta masa, don saboda kar wani ya ɗimauce cewa la'alla Allah ma da yawa ko kuma suna da yawa za a bauta musu. Amma yakan faɗi nunin ne a lokacin da yake wato faɗar magana ta nuna ƙarfin iko. Inna, tabbas mu, lanansuru rusulana, wallahi muna taimakon manzanninmu, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, fil hayati duniya, a wannan rayuwa ta duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da kuma ranar da shaidu suke tsayawa, jam'u shahidin, wato jam'i ne na shahid. Wa humul mala'ikatul kiramul katibuna, su ne mala'iku masu girman daraja masu rubutu, yashhaduna bima shahidu, sai su yi shaida da abin da suka halarta. Wal anbiya'u fa innahum yahduruna yawmal qiyama ala al umami bit tasdiqi wat takdhib. Haka su ma annabawa za su yi shaida ga waɗanda suke al'ummarsu ne, ko sun bi ko sun ƙaryata. Wanda duk ya bi za su faɗa, wanda ya ƙaryata ma za su faɗa. To mai.
كما قال تعالى.
Muje, muje, aya ta ƙare.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Na'am.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari cewa zai taimaki manzanninsa a duniya da lahira, kuma zai taimaki masu imani ma a duniya da lahira. Saboda haka taimakon Allah na nan, abinda kawai ake jira muminan su yi imanin na gaskiya illa iyaka. Idan suka yi imanin na gaskiya, to sun gama komai, sai su jira taimakon Allah kuma. Kama ƙala ta'ala, fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Kamar yadda ya faɗa cewa fa kaifa, yaya al'amarin zai kasance, idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo wa kowace al'umma da mai yin shaida, wa ji'ina bika, kuma muka zo da kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ala ha'ula'i shahida, muka zo da kai kana mai yin shaida, ala ha'ula'i, akan waɗannan. Wal mu'minuna yashhaduna ala nasi aidan yawmal qiyama, haka muminai ma za su yi shaida ga mutane ran tashi alqiyama. Faqa qala ta'ala, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala nas. Haka nan al'amarin yake, mukan sanya ku al'umma mafi alkhairi, wasatu mafi alkhairi, wasatu matsakaiciya, litakunu shuhada 'ala nas, don ku zama masu yin shaida akan mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, manzan ma ya zama mai shaida a kanku. Wannan wuri lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gana da ɗan Mas'udu Abdullahi radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iqra alayya, yi mun karatu in ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Abdullahi ibn Mas'ud. Qala Abdullahi ibn Mas'ud, a aqra'u alayka wa alayka unzil, a aqra'u alayka wa alayka unzil. Yanzu zan karanta maka Qur'ani bayan a gare ka aka saukar da shi. Qala na'am, yace eh, karanta min, ina so in ji. Faqara'tu suratal nisa, sai na karanta suratul nisa'i, hatta idza ataitu, sai da nazo wurin da yake cewa ataitu ala hadhihi al-aya, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wani yace, hasbuka al'an, ya ishe ka yanzu. Faltafata ilaihi fa idza ainahu tadhrifani, da ya waiwaya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ga idanuwansa suna zub da hawaye. Sallallahu alaihi wasallam ya tuna yadda Allah ya yi wannan alkawari cewa zai zo Wa kowace al'umma da mai yi mata shaida, annabin kowace al'umma ya yi shaidar cewa ya isar da saƙo. Sannan a zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce kai kuma kai ne za ka yi wa dukkan annabawan shaida kun isar. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ƙur'ani ya faɗa masa cewa dukkan annabawan nan manzannin sun isar da saƙo. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna wannan rana ta kiyama, sai idanunsa suka cika da hawaye. Yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum, ranar da azzalimai uzurinsu baya amfana su da komai. Uzurhum walau i'tadharu, ko da sun yi uzurin baya amfani. Walahumul la'natu, kuma tsinewar Allah ta tabbata a gare su. Ai albu'du minar rahma, shine nisanta daga rahamar Allah. Walahum su'ud dar, kuma suna da mummunan gida. Ai al-akhirah, shine lahira. Ai shiddatu azabiha, suna da tsananin azabar gidan lahira. Wa ba'da at-ta'nif at-ta'qib ala janibil kuffari al-mujadilin, bayan an yi ƙarin bayani ta ɓangaren kafirai masu jayayya, Fir'auna wa qaumihi, su ne Fir'auna da mutanensa, wa ma yusibuhum fin nar, da abin da yake samun su a wuta, min takhasumi, na jayayya, wa aqibati su'i, da kuma mummunan ƙarshe. Bayan wannan Aqaba ta'ala aidan, Allah maɗaukaki yayi ƙarin bayani alal janibil akhar, akan ɓangare na daban, ashabil haqqi, su ne mutanen gaskiya, wa atba'i Musa wa atba'ihi, su ne Annabi Musa da mutanensa, wa falahihim, da kuma nasarar su, fi ma sana'u, cikin abin da suka aikata. Faqala, sai Allah maɗaukaki ya ce:
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب.
Muje.
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
ولقد آتينا موسى الكتاب، حقيقة mun bai Annabi Musa littafin at-Taura, wal mu'jizat, da mu'jizozi. Fa awrathna bani Isra'ila al-kitaba wa awrathna bani Isra'ila al-kitaba, muka gadar wa banu Isra'ila littafi, min ba'di Musa, bayan Annabi Musa, shine at-Taura. Hudan, at-Taura nan shiriya ce, ai hadiyan, mai shiryarwa ce, wa zikira li ulil albab, da kuma wa'azi ne ga ma'abuta hankali, ai tazkiratu li ashabil uquli, tunatarwa ne ga ma'abuta hankali. Ai hakaza anta ya Muhammad, haka nan kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a atainaka alqur'ana, muka baka Qur'ani, wa sanuwarrithuhu li ummatika ba'daka liya'malu bihi, da sannu za mu gadar da shi ga al'ummarka bayan ka don su yi aiki da shi. Gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallama bayansa an gadarwa al'ummarsa Qur'ani, kuma ana ƙoƙarin aiki da shi bayan karanta shi. Fa huwa lahum hudan, shi ma Qur'ani shiriya ne gare su, wa zikira, kuma tunatarwa ne, li ulil albab, ga ma'abuta hankula. Thumma sallahu ta'ala faqal, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙuri, sai ya ce: fasbir ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama kama sabara Musa, kamar yadda Annabi Musa ya yi haƙuri, ala adha qaumika, ka yi haƙuri akan cutarwar mutanenka, wajadilhum ko wajidaluhum bil batili diddaka, da jayayya da suke yi da ƙarya don su cutar da kai. Inna wa'adallahi haqqo, lallai alƙawarin Allah gaskiya ne. Anta wa man tabi'aka minhu wastaghfir li dhanbika, da kai da waɗanda suka bi ka daga cikinsu, to ka nemi gafarar Ubangijinka na zunubanka, liyustanna bika, don ai koyi da kai. Wasabbih, ay salli mutalabbisan bihamdi rabbika bil ashi, kai sallah ko kai tasbihi da gode wa Ubangijinka wato safiya, wa huwa ba'da zawali, wato maraice kenan, bayan gocewar rana daga tsakiya, wal ibkar, da kuma safiya, ai as-salawatil khamsi, salloli guda biyar. Fa inna fiha, a cikin sallolin nan guda biyar, aw fi tasbihi wa tahmidi, ko kuma cikin tasbihi da godewa Allah, tasliyatan, akwai ɗeba kewa, wato laka, gare ka, wa li atba'ika almu'minin, da kuma mabiyanka muminai. Ana nuna cewa idan mutum wata damuwa ta same shi, inda zai dage ya daure yayi na abin nan, yayi alwala, yayi raka'a biyu, da yardar Allah zai ji nutsuwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, duk wani al'amari da ya dame shi sai ya alwala yayi raka'a biyu. Hatta ya atiya wa'dullah, kai haƙuri har alkawarin Allah ya zo, bin nasri, da taimako, alal a'da'i fi dunya, taimakonsa akan abokan gaba a duniya, aw bil mauti, ko kuma mutuwa ta zo, alal imani, ka mutu akan imani, fatadkhulu aljannata, sai ku shiga aljanna, fil akhirah, a lahira. Saboda haka ko dai Allah ya ba da taimakonsa a duniya ɗin a lokacin da kake raye, ko kuma bayan mutuwa a shiga aljanna, kowanne nasara ne. Na'am.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Innal ladhina yujadiluna fi ayati Allah, lalle wanda suke jayayya wurin ɓata ayoyin Allah, shine Qur'ani, bi ghairi sultanin, ba tare da wata hujja ba da suke da ita, amma suna ɓatawa ne kawai, atahum, ba wata hujja da ta zo musu, in fi sudurihim illa kibrun, ba komai ne a zukatansu ba face girman kai, takabburun, girman kai, wa tamu'un, da kwaɗayi, an ya'lu alaika, suna kwaɗayin sai sun ɗaukaka a kanka, wa ma hum bi balighi, kuma su ba masu kaiwa wannan ɗaukakar ba ne, bare su ɗaukaka a kanka. Ai bi balighi muqtada takabburihim, ba za su kai matuƙar abin da suke nema a girman kan da suke yi ba. Wa huwa ta'azumu, shine me neman girma, wa riyasatu, da mulki, wa taqaddumu alayka, kuma suna so sai sun gabace ka. Waɗannan su ne abubuwan da suke nema kuma za su samu ba. Fasta'iz billah, kai dai ka nemi tsarin Allah, min sharrihim, daga sharrinsu, innahu was sami'u, Allah shine mai ji, albasir, mai gani, bil ahwali, da halaye gaba ɗaya. Na'am.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
La khalqu samawati wal ard, wallahi halittar sammai da ƙasa, ibtida'an, tun farko da babu su Allah halicce su, akbar min khalqin nasi, wallahi ya fi girma fiye da halittar mutane. Faman shahada azamatahuma, wanda ya ga girman sama da ƙasa, wa Arafa annan nasa jinsun min al makhluqati fihima, kuma ya fahimci mutum wani jinsi ne daga cikin makhluqatin sama da ƙasa ɗin, fala yujadilu fi ayatin lahi, in dai yana da hankali to ba zai yi jayayya a cikin ayoyin Allah ba. Walakin aktharan nasi la ya'lamun, amma mafi yawan mutane ba sa sani, annas samawati wal arda, ba sa sanin sammai da ƙasa, min khalqin nas, min khalqin lahi, halittar Allah ne, hatta yuqarinu khalqahuma bi khalqin nas, bare su yi muƙarana na halittar sama da ƙasa da halittar ɗan adam, don su ƙara girmama Allah subhanahu wata'ala, wa ya'rifuna azamatal khaliqi, don su san girman mahalicci, wa qudratahu, da ikonsa, wa hikimatahu, da kuma hikimarsa. Fa yatrukul jidala fi ayatihi, su bar jayayya wurin ɓata ayoyinsa.
Fahum kal'ama, su kaman makaho ne, wa man ya'lam kal basir, mai sani kuma kaman mai gani ne. Jahili kaman makaho, wanda yake ya sani kuma mai gani. Muje.
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون.
Wa ma yastawi al'ama wal basir, makaho baya daidai da mai gani. Walallazina amanu wa amilu salihat, haka waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, wa huwa al-muhsinu, shine mai kyautatawa, walal musi, haka dai wato da shi da wanda yake mai munanawa, wato ba sa yin daidai. Fihi ziyadatu la litta'kidi, an ƙara la don ƙarfafa magana, ya ce walal musi wa maimakon wal musi. Qalilan ma tatazakkarun, kaɗan ne kware kuke wa azanto, ai tatta'izuna bitta'il musannatil fawqaniyati, ana karantawa tatazakkarun, wato da ta'un almusannat mai ɗigo biyu a sama ko a ƙasa, sorry, a ƙasa. Wa ƙuriya bitahataniya, ana karantawa wato da wancan fauƙaniya a sama, wannan tahataniya a ƙasa. Ai tazakkurukum bil iltifati tawbihan, idan aka ce tazakkurukum, wato ana yin magana da su kai tsaye, shine iltifati. Aw tazakkuruhum qalilan, ko kuma tunaninsu ɗan kaɗan ne, ko tunaninku ko tunaninsu. Na'am.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Inna sa'ata atiyatun la raiba fiha, lallai kiyama me inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha, tabbas kiyama mai zuwa ce babu kokonto a ciki. Fafiha tazharul khala'iqu, a cikin wato kiyama ne halittu za su bayyana. Fala yumkinu inkaruha, ba yadda za a yi ai inkarin su. Wala yujadilu fiha almujadilu, mai jayayya ba zai yi jayayya ba a ciki, dole ya sallama. Ana fata an gane. Walakin aktharan nasi la yu'minun, sai dai mafi yawan mutane ba sa yin imani biha da kiyama. Fa ankaruha, sun inkarin kiyama. Wajadalu fi ayatina, sun yi jayayya wurin ɓata ayoyinmu, in ji Allah. Na'am.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum ayyuhan nas, Ubangijinku ya ce ya ku mutane, ud'uni astajib lakum, ku kira ni, ku roƙe ni in amsa muku. Badala du'a'ikum man la yastajibu lakum, a madadin ku ta kiran wanda ba zai amsa ba, ga mai amsawa. Wa du'a'ukum iyaya ma'a ijabati iyakum, kiran da za ku min tare da amsa muku da zan yi, yuqni'ukum anni, zai gamsar da ku da ni cewa ni ne Ubangijinku. Wanda za a kira shi ba zai ji ba, ko kuma ko ya ji ba zai iya amsawa ba, ko kuma ko ya amsa ba zai iya biyan buƙata ba, mai amfanin kiransa? Saboda haka kiran da za ku yi min zai gamsar da ku cewa ni ne mahalicci, ni ne Ubangiji. Wa yamna'ukum min al-mujadalati ko wa yamna'ukum 'anil mujadalati fi ayati, kuma zai hana ku mujadala, jayayya a cikin bata ayoyina. Fa abaitum, amma kuka ƙi, wastakbartum, kuka girman kai, ani du'a'i, kuka ƙi roƙona. Sai mutum kawai ya ƙi roƙon Allah, kai ka ce yayi wa kansa komai.
Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, lalle masu girman kai su ƙi roƙona, sayadkhuluna jahannama dakhirin, da sannu za su shiga jahannama a kaskance. Wannan ya nuna cewa rashin roƙon Allah laifi ne, wanda duk ya ƙi roƙon Allah don girman kai yana ga kamar wai shi ya samu komai. Kuma wallahi ba wanda ya samu komai duk duniyan nan. Kowa yana nema a gun Allah. Bukatar ka la'alla ba irin ta wane bace, bukatar wane la'alla ba irin taka bace, amma da kai da shi duk kuna neman taimakon Allah. Allah taimake mu. Idan Allah ya baka lafiya, sai ka ce, ya Allah, abin da lafiya za ta ci. Ko ba haka ba ne? Idan Allah ya baka abin da lafiya za ta ci, ka ce, ya Allah, a ina zan zauna? Gida kenan ko? In kai gida, ka ce, ya Allah, abokiyar zama. Haka ne? Idan kai abokiyar zama, ka ce, ya Allah, ‘ya'ya. In ka samu ‘ya'ya, ka ce, ya Allah, tarbiyyarsu da kuɗin makaranta da rashin lafiya da kaza da kaza. In ka samu wannan, ka ce, ya Allah, sai me? A kana son karuwa? Eh, kullum ‘ya'ya sun yi yawa, gidan ya yi kaɗan, da kai da matan ne kawai, ɗakunan ku biyu ma sun ishe ku. Yanzu ‘ya'yan sun yi yawa, ya Allah, gidan da ya fi wannan. Ko ba haka ba ne? In an jima, an jima, an jima, a ce, ya Allah, da me zan riƙa kai yara makaranta? Idan an tafi, an tafi, an tafi, a ce wasu sun shiga jami'a, ya Allah. In an tafi, an tafi, an ce, ya Allah, sun gama makaranta, aiki. In an je nema ke ce, ya Allah, Allah ba su mai kyau. Idan an ce to auren su, yaran sun kai isa aure, ya Allah, su ma gida. Saboda haka ba wadda dama yadda mutanen ilimin nafsu tarbawi, psychology, suke fassara ɗan adam, farko abin da yake fara nema a duniya shine aminci. Aminci shine na farko. Ya za ka gane haka? Sai suka ce da za ka ɗauki mutum ka kai shi dokar daji, gabar da yamma, kudu da arewa, ba kowa sai shi, banda kukan namun daji ba abin da yake ji. Abin da zai fara nema, ya zan aminta? Duk yunwa ba zai ji ta ba, duk ƙishirwa ba zai ji ta ba. Zai ce, yaya zan aminta? Idan ya aminta, aka kai shi inda ya nutsu, an ceto shi, sai ya ji yunwa, sai ya ji ƙishirwa. Idan aka ba shi abinci ya sha ruwa, sai ya ce, a ina zan kwana? Gun kwana. Idan aka ba shi gun kwana ya nutsu, sai ya ce, ya Allah, abokiyar zama. Idan aka ba shi abokiyar zama, sai ya ce, ya Allah, da mai zan ciyar da ita? Idan aka ba shi abin ciyarwa, mataki-mataki, yana ƙara girma, yana ƙara buri, kamar yadda muka faɗa ɗazu. Idan ya gama komai, so ƙimma, sai ya ce, ina mulki? Haka malaman ilimin nafsu tarbawi, psychology. Saboda haka duk daga neman aminci yanzu yana son mulki. To in ya kai nan kuma, mulkin mataki-mataki. Idan ya yi kansula, sai ya ce chairman. Idan ya yi chairman, sai ya ce mai ɗan majalisa. Idan ya yi wannan, sai ya ce wancan. Idan ya yi wannan, sai ya ce wancan. Sai ya ƙure, da zai ƙure mukamin ƙasarsu gaba ɗaya. To yanzu tunaninsa kawai, menene mukamin duniya? To ya zama wani abu a cikin, tunda ya wuce ƙasarsu a duniya, ya zama wani abu tunda ya gama na ƙasarsu kam. To ɗan adam haka yake. Kuma ka duba ka gani kai ma. Ina fata an gane. Saboda haka dukkanmu Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne mabukata a gun Allah. Allah shine mawadaci abun godiya. Idan ka je asibiti ko ba ka da sisi, sai ka dawo kana ta godiyar Allah. Wani ya je asibiti, ko Alhaji Ismail Abuya ne ya je Indiya, idan ya ga mutane suna tafiya da kafarsu sai ce, Allah da iko yake, ga wasu kuma da kafarsu suke tafiya. To kaga ya rasa kafan ne lokacin, ba za ta iya tafiya ba. To in ka ji mutum yana ce wayyo Allah talauci, wayyo Allah shugabanni sun yi kaza, sun yi kaza, lafiya ce da shi. In ba shi da lafiya ba zai ce talaucin ba, sai ce Allah ba ni lafiya. To haka ɗan adam yake, mu ne mabukata, ba wadda ya wadatu ya ce ya samu komai shi kan. Shine Allah subhanahu wata'ala yake zargin waɗanda suke ganin sun wadatu sun ƙi roƙon Allah. Allah kiyaye mu. Saboda haka ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke girman kai su ƙi roƙona, sayadkhuluna jahannama dakhirin, da sannu za su shiga jahannama a kaskance. Bi fatahil ya'i ya wa dammil kha'i yadkhu, wa fi qira'atin bil aks yudkhaluna. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, da sannu za a shigar da su, ba shiga za su yi ba, shigar da su za. To da sun shiga, da an shigar da su, wanne ne ba a ciki suke ba yanzu? To duk ɗaya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hadisi cewa mallam ya sa'alillaha ya ghabab alaihi, wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Ka duba fa, in ba Allah ba, waye in baka roƙe shi ba zai yi fushi? Ɗan adam in baka roƙe ba ce yawa na gode Allah, alhamdulillah, yau dai ba wanda ya dame ni. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma shi ɗan adam ko ƙasa yake rabawa, ko ƙasa, kaga san dai ba tasa bace ko kuma ba karewa za ta yi ba. To wallahi ko ƙasa yake rabawa, yau ka zo, gobe ka zo, jibi ka zo, ba ni ƙasa ya ɗiba ya baka, ka sake dawa ba ni ƙasa ya ɗiba ya baka. To wallahi wata rana idan ka zo, saboda ɗan adam ne gajiyayye ya ƙosa, sai ci haba ga ta nan ɗebi. Ba ta saba ce fa, kuma ba karewa za ta yi ba, saboda mai ka dame shi. Saboda haka ɗan adam ya tsani roƙo. Shine malamai suke cewa walau su ilan nasu turaba la aushaku idza qila hatu am yamallu wa yamna'u. Wai da zaka tambayi mutum, ka roƙi mutum ƙasa, da sun kusa su ce maka, in ka ce kawo ƙasa, kawo ƙasa, sun kusa su ƙosa kuma ya hana ƙasar ko su hana ƙasar, duk da cewa ba tasu bace, don yau da kullum sai Allah. To Allah taimake mu. Saboda haka jama'a, mu ci gaba da roƙon Allah, kuma mu bi ƙa'idoji na roƙon Allah ɗin. Abin da ake ce adabu du'a, ladubban yin addu'a. Mu ce kullum in za ka yi addu'a, ka yi tsarki, ka yi alwala, ka fuskanci alƙibla. Ina fata ana ganewa, yana da muhimmanci wannan jama'a. Jama'a, waye a cikinmu ba shi da buƙata? Waye baya so Allah ya biya masa bukatarsa? To saboda haka mu bi wannan ka'ida, mu yi alwala, mu yi nafila, mu yi salati ga mu yi yabo ga Allah tukun farko. Idan mun yi yabo ga Allah, sai mu yi sana'u, mun gode masa, sai mu yi sana'u alaihi, sai mu yi salati ga manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Sannan idan muka yi wannan, mu fuskanci alƙibla, sannan mu yi itirafu bizambi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yunus ibn Matta haka yayi. Sannan ka gode ni'imar da aka yi maka.
Ka tuna baya, yanzu kana neman ƙari, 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 shin ba abin da aka baka ne yanzu? To ka gode ko wasu ƙarin kawai? Wallahi yana cikin adabin du'a, ka duba ka ce, kai ya Allah, na gode maka, alhamdulillah ala ni'matil islam, alhamdulillah ala ni'matil iman, alhamdulillah ala ni'matil aulad, alhamdulillah ala ni'matil ahl, alhamdulillah ala ni'matil dhurriya, alhamdulillah ala ni'matil sunna, duk kai ta faɗa ka gode masa. Ka yi shimfiɗa cewa baka manta da abin da ya yi ba, to zai ƙara maka. Ko ɗan adam ne ba ni kawai kawai haka ya ce kai ba zan bayar ba, haba ka dame ni. To kaji yanda muke kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am. Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ci gaba da tambayoyi, malam, wannan ya ce mace ce take mai ciki, tana azumi, sai ta yi amai ya kai sau uku, amma lokacin da take aman ta ji kamar akwai abin da ya koma. Menene matsayin azuminta?
Amai, in dai ba abin da ya zo baki aka mai da shi ciki, to amai ba laifi ba ne, sai dai mutum kakalo shi da gangan. Amma in ba da gangan ba, in ya zo baki aka zubar, azumi bai karye ba. Amma in ya zo baki aka mayar, to azumi ya karye, sai an rama. Na'am.
Wannan ya ce, malam, ina hukuncin baiwa musulmin da baya sallah jini lokacin da bashi da lafiya, ko kuma shi ya baiwa wani?
To ya halatta musulmi ya baiwa musulmi jini, ya halatta musulmi ya baiwa wanda ba musulmi ba jini, ya halatta wanda ba musulmi ba ya baiwa musulmi jini. Wannan duka ya halatta. Da yake kullum musulunci, kamar da muke faɗa, ba ƙauyen addini ba ne. Kafin abu ya faru, musulunci ya yi bayaninsa. Sannan akwai kwamitoci daban-daban a duniya na musulunci a kowace ƙasa, da idan sabon abu ya zo a duniya sai su zama, sai a yi masa bincike. Idan babu nassi, sai a yi masa ƙiyasi da wani nassin da ake da shi. Saboda haka abin da malamai suka tattauna akan ba da jini ya halatta, kowa zai iya baiwa kowa jini kamar dashen zuciya. Ya halatta. Wani littafi ya sa'alunaka fi dini wal hayat, mujalladi 11 ne nake tsammani. Wannan littafi duk tambayoyin mu'asirun ko kuma al'ashiya al-mu'asira, sababbin abu na zamani, aka tattara. In an yi zama an ittifaki, sai a rubuta. Ya ce dashen zuciya ya halatta, musulmi ya ba da zuciyarsa ga wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba ya ba da zuciyarsa ga musulmi. Ya za a yi? Mutum zai iya zuwa ya yi yarjejeniya da shi cewa idan na rasu a halin da zuciyata za ta iya amfani, idan ya rasu a halin da zuciyarsa za ta iya amfani, a cira a baiwa ne, ko a cira a ajiye a bankin da ake ajiye zukata, idan wani ya buƙata a bashi. Sayarwa ne ba a yi. Ina fata an gane. To wannan duka abubuwa ne mu'asirun ko al-mu'asira wanda musulunci bai jahilce su ba. Na'am.
Wannan ya ce an wakilce ni aka karɓa min aure, bayan daurin aure kuma ba ce mini komai ba.
Masha Allah.
To malam, hakan daidai ne ko kuma akwai buƙatar min bayani?
In dai ba tsoro kake cewa ko ya karɓa wa kansa ba ne, ai wakilcin yayi. Amma mafi kyau shine in an aike ka, ka zo ka mai da jawabi. Akwai masu irin wannan halin, aka aiki mutum kamar ka aiki bawa garinsu, ciru ba zai ce kuma ka komai ba, kuma ba kyau. Bisa ka'ida da wakilci da jagoranci, idan har mutum ya ce ka je ka yi kaza, to wajibi ne a kanka in ka gama ka zo ka faɗa masa. So samu ya samu wannan sakamakon da wuri, la'alla wani abu zai iya zuwa. Idan baka ba shi report na abin da ya aike ka ba, La'alla ya kasa ba da amsa gamsasshiya akan wancan abin, saboda ya da naƙasin wannan ilimin. Saboda haka aure ya yi, amma shi kuma nan gaba duk wanda ya sake tura shi karɓar aure, to in ya dawo ya masa bayani. Na.
Wannan ya ce, malam, babana ne ya aike ni, kuma lokacin sallah ya yi, sai na tafi masallaci, sai na tuna zai shigo masallacin don sallah, kuma ina jin tsoro, sai na yi sallah ta na tafi aika. Malam, ina
A ka takaita, ai shi ma baban naka ba zai hana kai ka yi sallah ba tun da shi ma ya zo sallar. Saboda haka ka tsaya a yi sallah da kai, ka je masa aika, ai baki za ka yi ba. Saboda haka ka rage ladanka don baka bi jam'i ba, ka yi kai kaɗai ka fita. Nan gaba in haka ya faru sai ka yi jam'in ka, ka yi sa'a ma baban naka zai zo masallacin kuma shi ma zai yi jam'in. Na tabbata ba zai ce don me baka tafi aika na baka tsaya sallah, ba zai faɗa haka ba. Daɗi zai ji ɗansa ya damu da al'amarin sallah. Na.
Malam, wannan ya ce, ni ne nake da mata huɗu.
Masha Allah.
Duk wanda nake ɗakin ta, in ina da kuɗi nakan siyo wani abu mu ci a ɗaki mun kaɗai, don ganin ba mai yawa ba ne. Hakan nakan yi lokaci, nakan ƙoƙari zaga dukkan ɗaki, amma wani lokaci baya samuwa a wani ɗakin.
To ka ji fa.
Amma ba da gangan ba, kuma tana shafar kowane ɗaki a cikinsu, kuma dukkansu ina musu bayanin haka. Malam, ko hakan akwai matsala ko babu laifi?
To, ka san kaman tsarin mulki ne na kowace ƙasa, ita za ta tsara ta gaya za ta yi tsarin mulkinta. To haka tsarin gida ba abu ne mai nassi a rubuce cewa tsarin gidana zan riƙa cin tuwo da matana, ko za su riƙa ci su kaɗai, ko za ka riƙa cin tuwo da yaranka, 'ya'yanka, ko za su riƙa ci su kaɗai, ko za a yi kaza. Wannan duka gwargwadon yadda kuka fahimci juna. Amma ni in ni ne ba zan yi haka ba. Saboda me? Saboda la'alla a riƙa samun jarrabawa ɗakin wance, abin ya ta ruwa ranar ɗakinta baka da shi, ya sake dawowa ranar ɗakinta baka da shi. In aka yi sau kaza, to fa in ba sa'a ba sai zargi ya shiga. Saboda haka mafi kyau shine yadda Allah ya wajabta maka ka ciyar da su gaba ɗaya, ka ba su wurin zama, ka ba su tufafi, ka kwana a ɗakin kowace aƙalla kwana ɗaiɗai. Sannan ba a daidaitawa a wurin jima'i, amma dai wurin kwana ne wajibi. To wannan mafi kyau, duk wacce kake ɗakinta in ka sayo abin komai kankanta sa zo a ci. Ni ina ga watakila zai fi kwanciyar hankali domin kar zargi ya shiga. Duk da cewa ya ce ya sanar da su kuma sun gamsu, to dai zuciya ba ta da ƙashi, musamman irin ta mata, musamman akan batun zaman aure, tana da abokiyar zama, yanzu yanzu zargi ya shiga. Allah taimake mu.
Wani lokaci shi mai gidan ba zai dawo sai ƙarfe 1 dare. Kafin nan kowa ta yi bacci, amma wacce ke ɗakin ta ita ba ta yi bacci ba don ta san ranar ɗakin ta ne. Saboda ganin kada ta yi sauran sai duran da yake ɗaki samu ɗan abun masarufi sai ya siyo da shi da wancan.
Ai shine na faɗa na ce in ya ga cewa hakan ya yi ba wai rubutaccen nassi ba ne, amma na ce in ni ne sai in tashi kowace a daren. A ita wannan ɗuma ba ta yi barci ba, abin da ya same ta. Yawwa, kuma in sun san cewa in ka fita kana ɗan dawo da wani abu, da ka ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum salamu, sannu da dawowa. Yawwa, mu je.
Malam, wannan ya ce, malam, idan liman ya yi rafkanuwa bayan an idar da sallah ya yi baɗi, ni kuma raka'a biyu na samu, to in an sallame ya zan yi?
Idan raka'a mai raka'a huɗu ce ka samu biyu, sai ka tashi ka karo biyu. In mai uku ce ka samu biyu, sai ka karo ɗaya. Sannan daga baya in kai tahiya kai sallama, kai ma ka yi ba'adiyya kamar yadda liman ya yi ba'adiyya.
Wannan ya ce, malam, ina so a jawo hankali wasu jama'a da suke kwanciya rubda ciki, in Allah yadda za su yi nasihar kamar.
To lallai kwanciya ana so a yi da ɓangaren dama ne, ba a so a yi da ɓangaren hagu, kuma ba a so a yi rubda ciki, wato mutum ya rufe ciki a kan ƙasa ko a kan shimfiɗa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innaha duj'atu ahlin nar, innaha duj'atu ahlin nar, wannan kwanciyar 'yan wuta ce. Saboda haka a wata riwaya ce innaha duj'atun yubghiduha Allah, kwanciya ce yubghiduhu Allah azza wa jal, Allah mai girma da ɗaukaka yana fushi da wannan wato kwanciya. Saboda haka a daina. Na
Wanda mutum ya gaji da dama ba zai juya hagu?
Eh, sosai ma, ayin mutum ya gaji da dama zai juya da hagu.
Wannan ce, malam, Allah ya kara lafiya.
Amin.
Ce malam, menene hukuncin transaction a POP, POS a musulunci, lura da bukatun da muke da shi zuwa gare shi?
To, transaction da ake yi yanzu saboda buƙata, saboda sauri da kuma rashin ɓata lokaci, malamai sun ɗauke shi a matsayin ijara ce. Ka yi aiki an biya ka lada, kowanne kaza yana da kaza, kowanne kaza yana da kaza, ba riba ba ne. Da a ce ba wani aiki da ya canji yake nema, da Allah ba ni canji, ga ₦1000 ba ni canji, ka ce kai, canji na wuya yanzu, sai an yi layi ake samun canji. In ka yadda ga 950.
Masu canjin kuɗi a
Eh, haramun ne ka karɓi dubun mutum ka rage masa wani abu saboda ya matsu da canji. Wannan haramun ne, ko ƙarin kaɗan ne haramun ne, riba ne. Amma wannan da yake aiki ake yi maka, kuma shi ma wata na'ura ya saya saboda ya riƙa yin wannan sana'ar, saboda haka ba laifi, ba riba ba ne.
Wannan ce, malam, in mutum bai yi sallar azahar ba har la'asar ta yi ba tare da hujja ba ko dalili, wai ko ya yi bai da sallah, in ji wasu malamai.
Sun manta ne malaman. Idan mutum ya yi sallah bai yi sallar azahar ba har la'asar ta yi, in ya yi sallah ta yi. Sai dai wasu malamai suna cewa fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, to ana nufin wanda ba zai yi azahar ba sai la'asar ta yi, ba zai yi la'asar ba sai magriba ta yi, ba zai yi magriba ba sai isha'i ta yi. In kuka duba alkitabul kaba'ir na Imamu Zahabi ya faɗi wannan a wurin barin sallah. Saboda haka su ne waɗannan Allah ya ambace su, azaba ta tabbata ga masu barin sallah ko masu rafkanuwa a sallah, suna barin waccan sai waccan ta yi sannan su yi ta. Wannan su ne ake nufi da wannan. Saboda haka ya yi laifi in ba larura ba ce, in kuma larura ce ba laifi. Saboda haka sai da ya yi ƙoƙari kawai ya dinga yin sallah akan lokacinta. Na.
Wannan ce, malam, ina ganin waɗansu suna haɗa shafa'i da wuturi, raka uku su yi sallama ɗaya. Malam, hakan daidai ne?
Mafi kyau shine a yi shafa'i a yi sallama sannan a yi wuturi. Amma in aka haɗa, sashen malamai sun halatta yin hakan, amma ba laifi ba ne, kuma sallar ta yi, amma an fi so a yi shafa'i a yi sallama sannan a yi wuturi. Na.
Wannan ce, malam, idan mutum yana sallar la'asar kuma bai san ba a yi sallar ba, sai ga an taru za a yi jam'in sallar, to malam, zai yanke sallar ya bi wannan sallar da za a yi a halin yanzu?
Idan ya yi raka'a biyu yana tahiya, a sai ya ɗauka an yi sallar, a sai ba a yi sallah ba, sai ya ga liman za a yi sallar jam'i, to zai yi sallama daga wannan raka'a ta biyu da ya yi bayan ya yi tahiya, sannan ya jona ya bi liman kuma ya samu ladan jam'i. Waccan da ya yi da niyyar farilla ta zama nafila.
Malam, mun kasance muna wanka a kogi a fili tsirara. Muna neman ƙarin bayani yin haka.
Haramun ne musulmi ya yi tsareci da gangan wani ya gani. Saboda haka al'aura ɓoye ta ake yi. Akwai al'aura al-mughallaza, akwai al'aura al-mukhaffafa. Al'aura al-mughallaza ita ce dubura da al'aura, wannan dole ne kowa ya lulluɓe su. Wannan ita ce al'aura mughallaza. Al'aura mukhaffafa ma baina surrati war rukubati, tsakanin cibiya da gwiwoyi, wannan shi ma a lulluɓe shi, amma al'aura ne al-mukhaffafa.
Wancan kuma almughallaza. Haramun ne mutum ya tuɓe yana wanka tsirara, ɗan uwansa na ganinsa. Wannan musulunci bai yarda da wannan ba. Muna fata za a daina.
Sai na ƙarshe tana cewa, malam, ina buƙatar a taimaka min da addu'a, Allah ya bani miji na gari, ko malam ka mini hanyar miji.
Allah ya baki miji na gari, kuma Allah ya kyautata halayenki, ya zama halinki daidai da mutumin kirkin da zaki aura don a samu nagartar zaman aure. Muna fata Allah ya baki miji na ƙwarai, Allah ya ƙara kyautata halayenki, kuma ki ƙara gyara halaye, a koma ga Allah, a roƙi Allah, a yi ibada, a yi duk abubuwan da Allah ya umarta, hanin Allah a nisanta. Da yardar Allah za a samu miji na ƙwarai yadda kike ta ƙwarai, insha Allah. Alhamdulillah.